وجعلت لي الأرض مسجدا.
An sanya ƙasa ta zamo masallaci gare ni, duk inda sallah ta riske ka, sabanin annabawan baya sai a mihraba, amma ummatu Muhammadu a duk inda sallah ta same su, in gurin ɗahiri ne, to sai su yi sallah.
وطهورا.
Da kuma tsarki, ma'ana an rasa ruwa sai a buga taimama a yi sallah.
فأيما رجل من أمتي.
Ko wani mutum ne, in ji Annabi, min ummati, daga al'ummata, Sallah ta riske shi.
أدركته الصلاة. فليصلي.
Falyusalli, sallace ta.
وأحلت لي الغنائم.
Liyal gana'im, Annabi ce an halatta ribar yaƙi gare ni, ganima. Zamanin annabawan baya idan an da daga yaƙi to tare kayan ganiman ake. To in Allah ya karɓi yaƙin, wata farar wuta za ta zo daga sama ta cinye kayan. Amma ummatu Muhammadu sai aka ce a karkasa mu kawai aka halattawa.
ولم تحل لنبي قبلي.
Ganima ba ta halatta ga wani annabi gabani na ba.
وبعثت إلى الناس كافة.
Kafatan, Annabi ya ce an aiko ni zuwa mutane baki ɗaya. Da za ka gan ka je Madayana ga Annabi Shu'aibu, kana komowa Misira za ga Annabi Musa, za ga gari gari kowane annabi. Amma manzon Allah risalarsa sai aka aiko shi duk duniya.
وأوتيت الشفاعة.
Annabi ya ce an bani ceto.
وفي رواية.
Ya zo a wata ruwayar.
بدل هذه الكلمة.
Musayan wannan kalma.
وقيل لي.
An faɗa gare ni sal tu'uɗa, roƙi duk abin da kake so ya Rasulullahi, za a baka.
سل تعطى. وفي رواية أخرى.
Ya zo a wata ruwaya ta daban.
وأريد علي أمتي.
An bujiro da al'umma ta gare ni.
فلم يكف على التابع
Min almatabu'i, attabi'u mai biyayya, falam ya kafa alayya, bai ɓuya gare ni ba, min almatabu'i, daga wanda ake bi din, babu wanda ya ɓuyan mun, ji manzon Allah.
وفي رواية.
Ya zo a wata ruwayar.
بعثت إلى الأحمر.
Wal aswadi, an aiko ni zuwa jar fata da bakar fata.
قيل.
Wata faɗar aka ce asudu, Bakar fatan nan.
السود. العرب لأن
Al'arabu, Larabawa ake nufi, dan shi kansa Adamu kansa farkon halittar bakar fata. Ita na Hawwa'u da aka yi ta tsagin jikinsa na karkarin hagu ita ce farar. To wasu sai suka ce ai su da bakar fatan nan to Larabawa ake nufi. Shi yasa an ga kula cikin Larabawa akwai bakar fata, irin sai na Abubakar ba farare ba, irin Zaidu dan Harisa. Amma kaga Usama dan Zaidu fari. Duk zaka gani wannan baki wannan fari, amma ba irin bakin mu, bakin su mai kyau.
لأن الغالب على ألوانهم.
Domin cewar mafi rinjaye a bisa launin nan nasu shine wankan darzan, wai jar fata. Mafi yawancin su za ga jar fata ce ba fari ba. Saboda waɗanda kuma ba jar fata ba sai ga baƙaƙe.
وهم من السود.
Su suna daga baƙaƙe.
والحمر الأجم.
Sai aka ce kuma su jajayen mu bai bayi, wai mu ne jajayen. A wata ruwa yake nan.
وقيل بيض.
Wata fadar kuma aka ce farar fata ake nufi.
والسود.
Wasu da bakar fata.
من
Min al'umam, daga al'ummatai da an turo manzon Allah daga farar fata da bakar fata daga cikin al'umma.
وقيل الحمر.
Wata fadar aka ce jar fatan nan mutane su ne jar fata, ko balaraban ko ajamun ko kowaye, to jar fatan mutane ake ne wai a ma'ana.
الإنس.
Wasu da bakar fatan nan Aljanu ake nufi.
الجن. وفي حديث
Ya zo a wani hadisin na daban.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Hadisin da aka karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
نصرت بالرعب.
Annabi ce an taimake ni da iskar razani.
وأوتيت
Jawami kalami, an bani matattarin zance shine Qur'ani. Ya tare zancen mutanen farko da na tsakiya da na ƙarshe.
وبين أنا نائم.
Kumfani ina mai ɗan rintsawa, in ji Annabi.
إذ جيء بمفاتيح
Sai gashi an zo min da mabuɗin nan na kaza inal ardi, taskokin ban ƙasa.
ووضعت في يدي.
Sai aka sanya ta a hannaye na, in ji Annabi.
وفي رواية عنه.
Ya zo a wata ruwayar gare shi.
وختم بي النبوة.
An cika ƙidayar annabawa, annabi'una ɗinnan ai iddatun nabi'ina. An cika ƙidayar annabawa gare ni.
وعن عقبة بن عامر.
An karɓo daga Sayyidina Uqbatu dan Amiri.
رضي الله
Allah ya ƙara yadda gare shi. Annahu ƙala, cewa shi ya faɗa.
قال صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa: Inni faraɗin lakum, ni mai kamun masauki ne gare kun ji annabi.
إنني فرط لكم. وأنا شهيد عليكم.
Ni kuma mai shaida ne gare ku ranar alkiyama.
وإني والله
Hakika ni, in ji annabi, wallahi na rantse da Allah, la anzuru, wallahi ina duba, ila haudi, zuwa tafkina na Alkausara, al'ana, a yanzu ina nan a Madina ina kallon
الآن.
Sallallahu alaihi wasallam.
na Alkausara, in ji sayyidina
Godiya muke, shehu.
وإني قد أوتيت
Mafati a kaza ina al'arad, hakika ni an bani mabuɗan nan na taskokin ban ƙasa.
وإني والله ما أخاف عليكم أن تشركوا بعدي.
Wa inni haƙiƙa ni wallahi annabi ce ba na jin tsoro gare ku da za ku yi shirka a bayana, al'ummata ba na jin tsoron su zama mushrikai a bayana. Walakin ni akhafu alaikum, sai dai cewa ni ina jin tsoro gare ku, in ji annabi, an tanafasu, da za ku yi kwaɗayi cikin duniya, kamar a bawa mutum kuɗi ya ƙi gaskiya.
أن تنافسوا
To wannan na fi jin tsoro akan abun duniya, za ku ringa ƙin gaskiya, ana ba ku abun duniya dan abun taɓa kalashi, abin da layi su min wa layi guni min juyi, baya zaƙewa baya wadatarwa daga yunwa kamar abincin yan wuta. To akan dan abin da bai kai ya kawo sai mutum ya danne gaskiya. To wannan za ta faru a al'umma ta, ina jin tsoron faruwar wannan, kuma gashi a ciki muke.
وعن عبد الله بن عمرو
An karɓo hadisi daga Sayyidina Abdullahi dan Amru, Allah ya ƙara yadda gare shi, hakika manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi, annabi ya faɗa: Ni ne abin yabo sama da ƙasa, annabi mai takama da wayi, annabi balarabe, annabin da baya karatu baya rubutu, babu wani annabi ba hadiya bayana.
رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أن محمد النبي أوتيت جوامع الكلم
Annabi ce an bani matattarin zance, shine Qur'ani, an bani cikamakin nan nasa.
وخواتمه وألمت خزنة
Khazanatin nari, annabi ce an sanar da ni masu taskance wuta su 19 ne.
وحملة العرش.
Su 19 nan an ce huɗu a duniya, takwas a kiyama, da waɗanda suke ɗauke to shi kenan masu tsaron wuta, wa hamalatul arshi, da waɗanda suke ɗauke da al'arshi, huɗu a duniya, takwas a kiyama, waɗancan kuma su 19 ne.
وعن ابن عمر.
An karɓo hadisi daga Abdullahi ɗan Umaru.
بعثت بين يدي الساعة.
Annabi ce an aiko ni tsakanina da sa'ar alkiyama.
ومن رواية
Ya zo a wata ruwaya ta Ibn Wahabin ɗan Wahabu cewa shi annabi tsira da aminci kala ya faɗa, Ubangiji maɗaukaki ya faɗa: Ka roƙi abin da kake so za mu baka ya annabi Muhammad.
أنه صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: سل يا محمد. فقلت: ما سأل يا ربي؟
Saboda wannan abin ya faru ne a bayan duk mukamai da Allah ya raba annabawa. Sai ya ce, ya Muhammadu, kai kuma roƙi abin da kake so in baka. Su duk na ba su, Ibrahim na ce Khalilullahi, Musa Kalimullahi, wane Ruhillahi, wane kaza, wane kaza. To kai kuma so nake da kanka roƙi mai kake so in ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
ما سأل ربي.
Saboda haka sayyidina Rasulullahi sai ya ce, ma as'alu ya rabbi, me zan roƙa ya Ubangiji, me zan roƙa?
اتخذت إبراهيم خليلا.
Ice ka riƙe annabi Ibrahim badaɗi, ka yi kiransa da Khalilullahi, ka kuma yi zance da Musa a dutsen Durusi na zance, ka zaɓi annabi Nuhu.
وكلمت موسى تكليما. واصطفيت وآتيت سليمان
Mulkan, ka ba wa Sulaimanu mulki layan baki ahadin, da baya kamata ga ɗaya a annabawa a bayan Sulaimanu ya sami irin wannan mulkin.
لا ينبغي لأحد من بعده. قال الله تعالى:
To sai Allah ta'ala i faɗa ga sayyidina Rasulullahi cikin ƙauna da tausasawa, ice ya Rasulullahi, abinda na baka shine mafi alheri duk daga wannan.
ما أعطيتك خيرا من ذلك.
A ɗai alkausara, Na baka alkausara.
أعطيتك كوثرا.
To da yawa mutane za su je ana kausara, kausara, kausara. To sai ne takrijinta, na ga ya kamata in fitarwa da mutane su ji meye alkausarar. Abubuwa ne ta ƙunshi mai yawa alkausarar, ba a mujarradin ruwa da kake nufi ake nufin alkausara ba. Kan fitar da wannan sai da ne basir, kamar cikin Jami'u Akamul Qur'an na al-Imamul Qurtubi, wato mujalladi na 19, shafi na 159, faɗin Ubangiji inna a adaina kalkausar, sai ya ce fi mas'alata ne, a cikinsa akwai mas'aloli guda biyu.
Allah. Ƙara lafiya.
Al'ula inna a'adaina kal kausara qira'atul amma, qira'a ce ta gama gari. A'adaina kal kausaran kanta da ake qira'a da ita, to gama gari kenan. Amma Alhassanu da Ɗahatu ɗan Musarrafi sai suka ce ƙira'ar da suke yi su inna an ɗaina kalkausar, an ɗaina ka.
Na'am.
Warawadu Ummu Salama an Nabi sallallahu alaihi wasallama ta ce wa hiya luggatun fil adai, an ɗaina ka lugga ce ta kyauta. A adaituhu ma'anahu an ɗaituhu, an ɗaituhu ma'anahu a adaituhu. Sai ce wal kausaru, shi alkausaran nan wazaninsu a larabci shine fau'alu minal kasarati. Usulin kausaru ba maganar ruwa ba ne, usulin lugar daga yawa ne, kausari daga yawa ne. Misali naufali, wazaninsa kamar naufali minan nafli, shi kuma daga nafali ne, ai ziyadatul khair, ƙarin alhairi. Nafila da kaji ana mutum nafila bayan sallar da kai ta farilla, to kuma kai nafli wa hiya ziyadatul khair, shine ƙarin alhairi kan alhairi ta farilla da kai. Ice wal jawhara, haka jawhari shi ma wazaninsa ina da ma'anar fau'ali, ina da ma'anar kausari. Sai ce minal jahari, shi kuma jawhari daga jahari ne. Wal aradu tusamma kullu shay'in kasura fil adadi. Larabawa takan ambaci duk wani abu da ya yawaita wajen adadi, wal qadari, ko abin da yake da alƙadarin daraja, wal khadari, ko abin da yake da daraja, sai su ce ma kausaran. Kamar jib ɗin nan da zo zamanin Larabawa sai a kiranta sayyaratun kausar, sayyara mai alƙadarin daraja. Duk wani abu mai daraja to suna kiransa kausar. Sufiyanu ya faɗa, an faɗa ga wata tsohuwa, Raja ibna da ɗanta ya komo mina safari. Wannan nan kuma wajen malaman luga kenan. Daga tafiya sai aka ce bi ma'aba ibn ha, aka tambaye ta aka ce wai da mai ɗanta ya dawo? Ƙalar ta ce bi kausarin, ai bi malin kasirin, ya dawo da kausarin, ai dukiya mai yawa. Kaga nan sai ta zo da ma'anar dukiya mai yawa. Wal kausar minal rijali, in kuma kaji an a cikin mazaje an zaɓe wani an kiransa da alkausar, ai bi ma'ana as-sayyidu, shugaba, ai kasirul khairi, mai yawan alhairi. Shi yasa Allah ya ce inna adaina kal kausara, hakika mun baka alhairi mai yawa. A wata ruwayar mun baka alkausara, fasalli li rabbika wanhar inna shani aka huwal abtar, saboda waccan alkausara da muka baka, ai kasirul khair. Malam kuma ita na duba can wani malami ne na waƙa, sai na duba shi kuma littafin sun ga me ya ɗauka kausara, sai ka baiti ice wa anta kasiru ya Ibnu Marwana ɗayyibu wa kana abuka Ibnu liqa'in kausara. Sai ya ce wa anta kasiru, kai kasiru ne, kasiru sunan mutum ya Ibnu Marwana, ya dan Marwana wanda ake kiransa ɗayyibu, wa kana abuka Ibnu liqa'in, ina koda shi ne. Ice babanka ya kasance ɗan ka'ainu, sai ya ce kausara ai sayyida, shugaba, babanka shugaba ne. Shi malam Kumaitu ya yi ta'arifin kausaru shi ma anan da shugaba. Sai ya ce wal kausaru, alkausara al'adal kasiri, tana da ma'anar adadi mai yawa, minal ashabi, daga sahabbai, wa alshiya'i, da shauran abubuwa. Wal kausaru minal gubari, ƙura, daga ƙuran kace kausaru to ai ana nufin kasirun, ai ƙura ta taso mai yawa. Wa qad ta kausara idza kasura, in ƙura ta yawaita sai a ce qad ta kausara gubaru, ƙura ta yawaita. Wa qad sara naqa almauti hatta ta kausara, in ji wani kishiyar malam Kumaitu. Shi naqa'a in ta zo da alifi to tana da ma'anar tsakiya, ga can au naqa'a ma'in cikin bulu ko tsatsakin ruwa. In ta zo da Allah kafa ita kuma wato ainihin naqa'a din tana da ma'anar algubaru, ƙura. Wa qad tsara ca kenan naqa almauti, haƙiƙa ƙuran mutuwa ta motsa, hatta ta kausara, har sai da ta yi yawa. Na biyu, malaman tafsiri sun daɗa juna ilimi cikin alkausara wacce aka ba wa Annabi Muhammadu. Tunda nan duk ta'arifi ne ake ta wani ga abin da ya ɗauke ta abu mai yawa, wani ce ƙura, wani ce dukiya mai yawa, wani ce shugaba, wani to ita alkausara da aka ba Annabi Muhammadu To akan ta za mu yi magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan muka duba cikin Buhari, hadisi mai lamba na 6486 daga Anas, Al-Imamu Turmuzi ya rawaita cikin kitabun Tazkira daga dan Umar, hadisi mai lamba 6487, ice Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ice alkausaru naharun fil jannati, ita ce alkausaran nan da kuke gani, sai ce ƙorama ce A cikin gidan aljanna. Yace hafatahu min zahabin, gefukansa nan gefen da nan gefen, saboda yadda Allah ya ƙawata alkausarar, to na dinari ne. Wa majarawa ala durri, kuma magudanarsa ƙarƙashin ƙasar da ruwan ike gudana a bisa lu'ulu'i ne, wal yaqutu da yaqutu. Turbatu a ɗaya minal miski, turbayar ita ce mafi daɗi daga muski, ita alkausara ɗin. Wa ma'uhu ahla minal asli, ruwansa shine mafi daɗi daga zuma. Wa abyabu minas salji, shi fa haske daga kankara. Wannan hadisin hasanu sahihu. Na biyu, abin da Imamu Bukhari ya ce annahu haudun nabi, alkausara tafki ne na sayyidina Rasulullahi, wanda a wajen tsayuwa Allah iba sayyidina Rasulullahi, kamar da ya zo cikin Muslimu hadisi mai lamba 6488 daga Anas, ya ce bainana nu inna nabi sallallahu alaihi wasallama iz a gaba, muna tare da annabi sai annabi a gaba ya ɗan rintsa, bacci kenan, luga ce ta bacci, gafa atan bacci. Sun marafa rasahu mutabassiman, annabi ya daga kansa yana mai murmushin dariya. Fa kunna, muka ce ma aka me yasa ka dariya ya Rasulullahi? Kala ya ce nazalar alayya anifan, ɗazu ne aya ta sauka. Faƙara ana, sai ya karanta mana surar da ta sauka, ya ce inna ɗaya kalkausar, Allah ya ce mun baka alhairi mai yawa, mun baka alkausara. Fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka, wanhar, ka ɗora hannunka a kirjinka. Fassarar Ali dan Abi Talibi da Ibn Abbas. Wanhar, ka soke taguwar ka, fassarar Ibn Mas'ud da shauran wasu sahabban. Inna shani aka huwal abtar, mukiyinka shine mai yankakken baya, da suke cewa annabi abtaru ne saboda zuriyarsa da ta yi ta koma ga Allah. Kala ya ce a tadaruna mal kausar? Annabi ya ce sahabbai kun san me alkausara? Kalu, suka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa su ne mafi sani. Kala ya ce fa innahu naharun, wata korama cewa adani rabbi azza wa jalla, da Ubangiji na ya alkawartan alayya khairun kasira, a tare da alkausara akwai alheri mai yawa. Huwa haudun tarudu alayhi ummati yawmal qiyamati, wani tafki ne da al'umma ta za su gangaro na ranar alkiyama. An yatu adadin nujumi, ƙwariyar da take jikinsa za a ringa kamfata kof kof ɗin ana sha adadin taurari. Fa ya khatalijul abdu minhum, sai ka ga bawa yana makyarkyata ya kasa zuwa isha. Fa aqulu inna min ummati, yance waɗannan fa Ubangiji al'umma ta ne. Fa yuqalu innaka la tadri, ai baka san ma a hadasa ba duka abin da wannan mai makyarkyata ifarar a bayanka ba. Wal akhbar biladu kasiratun, ice labarai cikin tafkin alkausara masu yawa ne. Zakar na fi kitabut tazkira, mun ambace ta a cikin kitabut tazkira. Anna ala arkaniha arba'atun, mu kiyayi kanmu, a rukunanta gabar da yamma, kudu da arewa akwai mutum huɗu ɗin nan, kamar da manzon Allah ya faɗa, za su je su tsaya gabar da yamma, kudu da arewa na alkausara. Khulafa'u su ne halifansa, Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, guda hudun nan. Li'anna man abghada wahidan, wanda duk iki ɗaya daga sadda ka zo baka ƙaunar Sayyidi Ali, in kai ɓangaren Banu Umayya kake, daga wanda ya zo baya zan Abubakar ko Umaru ko waye, in kana wani ɓangare daga irin shi'ancinka, mu abin da muka san shi'a, kyakkyawar shi'a shine gabatar da 'ya'yan gidan manzon Allah akan kowane mutum, sun fi shi daraja, amma ba ruwanka da zagin wani sahabi. To daga sanda kake ɓangaren ka zagi wani sahabi ko ka ci mutuncinsa, to waɗannan mutum hudun, Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu, suna kowane gefe a kusurwoyin alkausaran nan. To daga sadda kake kin ɗaya daga ciki, an fahimta ko? To idan ka gangaro ka to lam yasqi al-akhar, shi ma ɗayan ba zai shayar da shi ba. Daga baka san wannan ka tafi gurin wannan, shi ma ɗayan ba zai shayar da kai ba. Wa zakarna man yadrudu hunaka, muka ambaci wanda za ma a kore a canan ka, ko wanda in ya zo za a ce fasukan fasu, annabi da kansa za a ce allazina qad gayyaru wa baddalu ba duka, sun jirkita abin da ka zo da shi, sun musanya a bayan ka, zai ce fasukan fasukan, ku nisace ni. Allah ka kiyaye mu. Wa man arada, wanda inifi wuqufa ala zalika, wato ainihin tsayuwa bisa gurin da zai sha alkausara, to ta'ammala hu hunaka, tun a nan duniya sai i burace shi aikin da zai samu kusanci da Rasulullahi, ya samu alkausara. Sun mai juzu an yi sami zalika kausara, yana halatta nan tafkin a ambace shi alkausara, ai khairun kasirin bi kasratul waridatu, wai an kiransa alkausara alheri mai yawa saboda yawan waɗanda za su gangaro su sha, wa sharibatu, da adadin masu sha din, min ummati Muhammad, daga al'umma annan Muhammadu. Na uku ya ce alkausara annabta take nufi da Qur'anin kansa, Ikrama dan Abi Jahal shi ya faɗi wannan. Na huɗu, alqur'ani shine alkausara, Hasan Dan Ali shi faɗi wannan. Na biyar musulunci shine alkausara, Mugira shi ya kaito wannan. Na shida taisirin Qur'ani, sauwaƙe Qur'ani da Allah ya ce wa laqad yassarnahu lizikri, yaro kankani sai ya haddace shi, wannan shi ake kira alkausara. Wata sahilu shara'i da kuma sauwaƙe shari'o'i, Hasanu dan Fadl shi faɗi wannan. Na bakwai kasirul ashab, yawan sahabban manzon Allah, ba wani annabi mai yawan sahabbai irin annan Muhammadu ba, shi ake kira alkausara, da kuma al'umma da shauran abubuwa. Abubakarin dan Ayyashi i faɗi wannan. Sannan kuma na takwas ice isaru zaɓi a cikin al'umma, sai kaga Allah ya zaɓi wani ya fifita shi, wannan shine alkausara. Ibnu Kaisana ya faɗi wannan. Na tara rifa'atu zikir da Allah ya ce wa rafa'ana laka zikiraka, mun ɗaukaka ambatanka gare ka, ba wani mai kiran sallah, ba wani mai kuɗu, ba wani mai kaza, in ya ce la ilaha illallah sai ya ce Muhammadu Rasulullahi. Sai suka ce wannan shine alkausara kamar da Mawardi ya kaito. Na goma hasken da yake cikin zuciyarka da yake shiryatar da kai a bisa ambatan Allah, ka to kana la ilaha illallah a kwance, la ilaha illallah a zaune, la ilaha illallah a kashin gida, la ilaha illallah, wannan shine alkausara. Sannan kuma iyanke ka gabarin wani Allah. Na 11 sai ya ce ashafa'atu, ceto, shi wannan ceton da za a ba sai da na Rasulullahi, to shine alkausara. Sannan ice na 12 sai ce mu'ujiza gajiyawar Ubangiji da ibawa wato ahalin amsa addu'a, kamar yadda Sa'alibi ya kaito. Na 13 sai ce wato ainihin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, haka Hilalu dan ya sabi ya faɗa. Wata faɗar aka ce fiƙu, wata faɗar aka ce salloli guda biyar. To da fiƙu da salloli guda biyar ɗin nan shine na 14 da na 15. To waɗannan shine ta'arifin da na fita cikin Buhari da Turmuzi da shi littafin tafsirin Qurɗabi dangane da alkausara. To Allah ya gaya manzan Allah, ka ce na ba Ibrahim Khalilullahi, na ba Musa Kalimullahi, na ba wani kaza, ya Rasulullahi na baka alkausara wacce ta ƙunshi abubuwa 14 ɗin nan da aka samu saɓani, wannan ya ce kaza ce, wannan ya ce kaza ce, wannan ya ce kaza ce. Allah ka sanya mu daga waɗanda za su sha alkausara daga manyan tawaga ɗiban farko a bayan Sayyidina Rasulullahi. Na'am. Sannan kuma na sanya sunanka ma ismi tare da sunana, inda an ce la ilaha illallah to za a ce Muhammadu Rasulullahi.
ينادي به
Fi jawfis samai, da ake kira da wannan suna a cikin tsakiyar sama.
وجعلت الأرض
Ɗahuran laka, na sanya ƙasa ta zamo mai tsarki gare ka, duk inda aka buga sai a taimama, kuma ta zamo mai tsarki ga al'ummarka.
وغفرت لك ما تقدم
Min zambika, na gafarta abin da ya gabata gare ka na daga tarko aulanka da abin da ya jirkinta, kamar da ya ce inna fatana laka fata mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratal mustaqima.
وما تأخر.
Yace kai kaɗai muka yi wannan ya Rasulullahi.
فأنت تمشي في الناس
Kuma kana tafiya ya Rasulullahi cikin mutane magafurun laka, abin yin gafara gare ka. Duk inda manzon Allah ita to a cikin gafara ne. Shi yasa lokacin da Ali Haruna Rashid, wasu suna tunani na cikin shi ma'alil baiti, yasa aka yi wa Maluku bulala, wasu suka ce ba shi ba ne, wani sharifi ne da ya zama sarki a Madina yasa aka yi masa bulala. Sai wani almajirin sai ya ce ya kai da bulalan nan da wannan sharifin nima? Ya ce ai duk guda ɗaya in ya ɗaga za a yi mun, sun ce Allah na yafe, ba zan tsaya da jinin Rasulullahi a gaban ka ba. Ya ce sanda ya gama mun ta ƙarshe sannan yana cikin halarci, gaba ɗaya na yafe ta. To shi yasa duk abin da jinin manzon Allah zai ma, to ci afuwan manzon Allah, ci darajar manzon Allah ya masa afuwa. Kaga a nan saboda afuwar ta samu ne tun daga Allah. Ice ya Rasulullahi baka da komai, in ma da shi bare babu, duk inda kake tafiya to a cikin gafara ta kake, an riga an gafarta, babu wani abu da za ka yi ai kiransa da sunan wani abu face sunan gafara.
ولم أصنع ذلك لأحد قبلك.
Allah ya ce wa manzon Allah ban aikata gafara a ce wani mutum yana tafiya magafuri ga ɗaya ba kafin kai ya Rasulullahi.
وجعلت قلوب أمتك
Na sanya zukatan al'ummarka masahifa, shine wato Qur'anin nan nata. Yaro ƙarami kaga ya haddace Qur'ani, shine masahifa haka.
وقبأت لك شفاعتك.
Sannan na ajiye ceton ka gare ka ya Rasulullahi a irin abubuwan da na ba annabawa, kai sai na tanadan maka ceto ran da kowa ya kasa tunkarar Allah, to a ranar sai.
Sayyidina Rasulullahi shi kaɗai zai tunkari Allah ya bashi cuta. Yace ban ɓoye ta ga wani annabi ba in ba kai ba.
وفي حديث آخر.
Ya zo a wani hadisi na daban.
رواه حذيفة.
Huzaifatul Yamani shi ya rawaito shi.
بشرني.
Yani rabbahu, ya yi min albishara, ai yana nufin ubangijin Annabi Muhammadu.
عز وجل.
Azza ya buwaye wa jalla ya girmama.
أول من
Man yadkhulul jannata ma'i, farkon wanda zai shiga aljanna tare da ni daga al'umma ta, in ji Annabi, Alfan, mutum 70,000 ne za su rako manzan Allah zuwa aljanna.
من أمتي 70,000.
Allah ya sa muna daga wannan ɗiban. Su ne ɗiban fari, mutum 70,000 ɗin nan, kowane mutum ɗaya zai ceci shi ma mutum 70,000 in ya
Sallallahu alaihi wasallam.
مع كل ألف 70 ألفا.
huce. Ka ji ba? Tare da kowane dubu zai ceci mutum 70,000. Allah kar ka ta kai mu ga haka.
ليس عليهم حسابا.
Allah ya sa tun a ɗiwon farko mu za mu wuce. Mu ne muna cikin dubu dubun da za mu ceci 70,000. Ba hisabi a tare da su.
وأعطاني لا
Allah ta ju'a ummati, sannan kuma ya bani al'umma ta Allah ta ju'a, kada ta yi yunwa.
ولا تغلب.
Al'umma ta ba za ta taɓa yin yunwa ba. Duk yunwan nan da ake faɗe, a yunwa ce ta ɗan wani takaitaccen lokaci, mutum ya kwana ya yi ni bai ci ba. Zamanin Annabi Yusuf sai da al'umma ta ringa shekaru ba ma abincin da za ta ci. Mun ko yanzu da abincin sai dai tsada, yunwa ce ta tsada. Amma su wancan lokacin ba abincin kwata-kwata, sai da aka shekara 7 cikin fari. Duk shekarar da aka yi abincin baya yi. Amma bana ka duba shinkafar da aka yi ma. Dan dai musibar a zukatanmu ne kawai. Babu ranar da ake so mu huta sai ranar da sarkin da ike ganin abin da ya ɓuya ƙarƙashin ƙasa, isan asirin zukatan kowa, allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, ya girgiza kowa, izubar da kowa, sai mu ci shinkafan min gairi ta'abin wala mushaqqatin wala Allah wallahi.
Allah.
Sai kowa ya ci abincin ba a tagayyara ba. Amma yanzu dai babu ranar da ake so a huta, talaka ya huta, a irin yawan da shinkafa ta ce 3,000 da wani abu mai tsakuwa a fafata. Allah ya maganta mana.
وأعطاني النصر.
Ubangiji ya bani nasara, ya bani samun nasara, wal izzata da kuma buwaya.
والرعب.
War ru'uba, ya bani iskar razani.
يسعى بين يدي أمتي شهرا.
Shaharan da ike tafiya nan gaba ga al'umma ta har wata guda.
وطيب لي
Sannan ya halatta gare ni algana'ima, ribobin yaƙi, wal ummati, ya halatta ga al'ummata.
وأحل لنا قصيرا.
Ya halatta yawanci gare mu mimma shaddada daga abin da ya tsananta bisa waɗanda suke gabaninmu.
مما شدد على ولم يجعل
Alaina fi dini min harajin, Ubangiji bai sanya wani kunci gare mu ba a bisa addini. Al'ilmu inda Allah subhanahu qadir, wala ilaha illallah, wallahu